إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Laraba 21 ga watan Ramadan na shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 12 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Kuma wanda shine majalisi na 22 cikin majalis da muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci mai albarka na Khalid bin Walid da ke nan bakin ruwa, Kaduna. Muna nan cikin Suratul A'raf, za mu tashi aya ta 64 daidai. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fakadzabuhu, su mutanen annabi Nuhu sun karyata shi bayan wa'azi mai tsawo da ya musu. Ya yi wa'azi kamar da Allah ya ce wal qad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 ama. Mun aiki Nuhu alaihi salam zuwa ga mutanensa, ya zauna cikin mutanensa tsawon lokaci yana wa'azi. Yana cewa rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara. Na kira mutane na da dare, na kira su da rana. Wani zubin nakan yi wa'azi da daddare, wani zubin kuma in yi da rana. Summa inni da'awtuhum jihara, summa inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra. Na musu wa'azi a fili, wani zubin nakan keɓe su in bi mutum har gida a ɓoye mai wa'azi daga ni sai shi. Amma duk da haka wannan wa'azin ba abin da ya ƙara musu sai gudun gaskiya. Shi sai shi ne ke cewa fakazzabuhu, suka ƙaryata shi, fa anjaynahu, sai muka tseratar da shi, wallazina ma'ahu, shi da wanda suke tare da shi fulfulki a cikin jirgin ruwa. Wa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina, su kuma wanda suka ƙaryata ayoyinmu muka nutsar da su a cikin ruwa. Domin innahum kanu qauman amin, su sun kasance mutane ne makafi, sun makance ba sa ganin gaskiya, ba kuma sa fahimtar gaskiya. Wannan makancewar ita ta haifar musu da rashin imani. A cikin suratul Hud Allah ya ce ma annabi Nuhu innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad amana fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Bayan yayi wa'azi yayi wa'azi, Allah ce daga yanzu dai ba wanda zai ƙara imani da kai cikin mutanenka illa man qad amana, sai wanda ya riga ya imani.
Amma duk wanda bai imani ba, ba za a ƙara samun wani ya imani. A cikin wannan shekarun Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda ya imani da shi sai ‘yan kaɗan. Kaɗan ɗin nan mafi yawan da aka faɗa shine mutum 80, maza da mata mutum 80. Shekara 900 yana wa'azi har da 50, amma mutum 80 kawai suka yi imani da shi. Amma bai kasa ba. Isa yawan mutane ba shi ne yake nuna gaskiya ba a koda yaushe, kuma rashin yawan su bai nuna kuskure na mai da'awa. Dan mai wa'azi yayi wa'azi mutane ba su amsa ba, kada ya daina, hakan bai nuna cewa abin da yake ba daidai ba ne. Isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na an bujiro min da al'ummomi ranar tashi alkiyama, kowane annabi da al'ummarsa. Akwai annabawan da Allah ya musu baiwar mutane da yawa, akwai wanda kuma ya jarrabe su da rashin mutane. Cikin annabawan da Allah ya baiwar mutane akwai Annabi Musa, yana da mutane masu yawa. Akwai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya fi kowa al'umma. Yace amma cikin annabawa da suka zo, na ga wani annabi ya zo ma'ahu raha, da ‘yan mutane, gungun mutane da ba su kara sun karya ba, shine ar-raha. Haka ma annabi Nuhu shi ma zai zo da raha ne ko? Bayan wa'azin shekara 950, amma ya tashi zuwa da mutum 80 zai zo, su ne al'ummarsa gaba ɗaya. Ya ce wa nabiyu ma'ahu rajulan, akwai annabin ma da zai zo ran tashi alkiyama gaba ɗaya al'ummarsa da suka yi imani da shi mutum biyu ne kawai. Aka zai zo da su ya ce ga sunan, su ne al'ummata, mana ummatul ijaba, al'ummar da suka amsa kiran da na musu, mutum biyu ne kawai, sauran kuma an halaka su. Ya ce wa nabiyu ma'ahu rajul, akwai annabin da zai zo da mutum ɗaya tal, shi ya imani da shi. Kai ya ce akwai ma annabin da zai zo shi kaɗai, wa nabiyu laysa ma'ahu ahad, akwai annabin da yayi wa'azi yayi wa'azi amma ba wanda ya amsa mai. Kaga kila yana da mata, har matar shi ma bata imani ba kenan, domin ce laysa ma'ahu ahad, hatta matar shi bata bi shi ba. Kamar da shi kanshi annabi Nuhu akwai matar shi da bata bi shi ba da ɗansa. To da Allah ya ce mai ba wanda zai yi imani sai wanda suka imani, sai ya addu'a, ya ce rabbi la tadhar 'ala al-ardi min al-kafirina dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Tunda dai ba wanda zai imani, to ya Allah kada ka bar kowa cikin kafirai, kar ka bar wani gida ɗaya ko mazaunin gida, domin ka bar su yudillu ibadaka, za su batar da bayinka, wala yalidu illa fajiran kaffara, ba wanda za su haifa sai fajiri kafir. Wannan bi itibari ma sai kun mana duk wanda kafiri zai haifa, a san da ya haife shi ba kafiri ba ne, amma in ya girma zai zama kafiri. Domin galiban iyaye sukan ɗauki 'ya'yansu akan fitrar da Allah ya halicce su, su mai da su akan abin da suke. To lokacin da annabi Nuhu ya yi addu'a, sai Allah ya amshi addu'a, sai ce fasna'il fulka, ka je kai jirgin ruwa. Shine ya fara yin jirgin ruwa a tarihin duniya. Allah ce fasna'il fulka bi amrina wa wahina, ko bi a'yunina wa amrina, ka je kai jirgin ruwa akan kulawanmu da wahayinmu da umarnin da za mu baka. Allah ya koyar da shi yanda technology yin jirgin ruwa yake, yayi jirgin ruwa ƙato. Wasu malaman tafsirin ko tarihi suna cewa an ma jirgin ruwan hawa uku. Hawa na farko akwai mutane a ciki, sannan akwai gurin da aka ware ma dabbobi da namomin daji, akwai kuma guraren da aka ware ma ainihin tsuntsaye. Ya ɗauki lokaci mai tsawo yana ainihin yin wannan jirgin. Wasu malaman sun tsawaita lokacin, wasu sun ce yadda kai shekara 100 yana wannan jirgin ruwa, amma dai babu wani nasi da yake nuna cewa yaushe wani lokaci ya ɗauka yana yi. To a lokacin kullama marra alaihi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, duk lokacin da al'ummarsa suka zo wucewa kwana biyu sun ji shiru baya wa'azi. Ai ina Nuhu ne? Wa Nuhu ba mu ji shi ba, ba mu ji ɗure shi kwana biyu ba. Sai aka je aka same shi a can wajen gari yana ta famar aikin ƙera jirgin ruwa. Sai suka fara mai isgilanci, sakhiru minhu, suna cewa a su Nuhu kuma an koma kafinta kenan, ai shi ya fi ma da wannan zaman banzan da kake tun farko, da abin da ka dinga yi kenan ya fi wannan wa'azin da kake ta yi.
Suna ta mai izgilanci. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Ce in kuna muna izgilanci, kuna muna dariya, muna jirgin ruwa, ku san me za a yi da shi ba ko? To za ku gane kuran. Akwai ran da za mu muku isgilanci murama kamar yadda kuka yi. Fa sawfa ta'lamun, za ku sani. Man yatihi azabun yukhzihi wa yahillu alaihi azabun muqim. Wane ne azabar wulakanci za ta zo ta same shi? Wane ne azaba dawwamammiya za ta sauka a kansa? To haka Annabi Nuhu ya gama jirgin ruwa. Bayan ya gama jirgin ruwa, sai Allah ya bashi umarni, ce kul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn. Kowane dangi na dabbobi da na halittu a ɗauki iri biyu, manan mace da namiji, domin duk wanda bai shiga jirgin ruwan nan ba to zai halaka. So saboda a samu wanzuwar nau'i na dabbobi, sai aka sa Annabi Nuhu ya dinga kwaso dabbobi yana sawa a cikin jirgin ruwan. Kowanne sai a ɗauko mace da namiji, mace da namiji, mace da namiji, wanda su da za su ba da ainihin iri nan gaba. Bayan an gama shiga jirgin ruwa, to shine Allah ke ba mu labari lokacin da yake cewa fa da'a rabbahu anni maghlubun fantasir fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda 'uyunan faltaqa al-ma'u 'ala 'amrin qad qudir wa hamalnahu 'ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kana kufir. Bayan Annabi Nuhu yayi addu'a cewa anni maghlubun fantasir, ya Allah an fi ƙarfi na, kawo mun agaji. To da Allah ya amshi addu'ar, an gama jirgin ruwa, yace fa fatahna abwaabas sama, sai muka buɗe kofofin sama, bima'in munhamir, da ruwa mai yawan kwarara. Aka fara ruwa da ba a taɓa irin shi ba. Wa fajjarna al-arda uyuna, ita kuma ƙasa sai muka ainihin bubbugar da ainihin idanuwar ruwa. Ruwa na fitowa ta ƙasa kuma yana sakowa ta sama. Kafin ka ce wani abu, duniya ta cika da ruwa. Annabi Nuhu shi da mutanensa suka hau ruwa ta sama ta ƙasa. Wa qala irkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Allah ce ku hau, irkabu fiha bismillahi majriha. In ana so ta tafi to bismillahi za a ce. Da an ce bismillah kawai sai ta fara tafiya. Wa mursaha, ana so ta tabbata ta tsaya a wani guri, shi ma bismillah za a ce. Shine control ɗinta, ba wani matuki. Kawai da ka ce da Annabi Nuhu yana cewa bismillah, kawai sai jirgin ruwa tafi. Tajri bihim fi mawj, sai ga jirgin ruwa yana tafiya a sama, ga ruwa yana kumfa yana kugiya, ga jirgin ruwa ya ainihin yana abin nan kaljibal, ruwa ya zama kamar duwatsu, ko ina ruwa ne. To a lokacin ne wa nada Nuhu ibnahu wa kana fi ma'azin ya bunayya irkam ma'ana wa la takun ma'al kafir. Sai Annabi Nuhu ya kira wani ɗansa, ana ta hawa jirgi, shi ya koma gefe, ya ce kai ɗana irkan ma'ana, zo ka hau jirgin ruwa tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kada ka zama cikin kafirai. Ashe kafir ne shi, Annabi Nuhu bai sani ba, ina ga yana munafunta shi ne, ya ɗauka cewa musulmi ne. Saboda haka ya ce a sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Haba, ya zan shiga wannan jirgin ruwan? Wannan jirgin ruwan, ruwan nan yawa, shi ma ai ganganci ne. Ni ba da bazan yi ganganci ba, ga wani katon dutse nan, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, bari je in hau wancan dutsen, zai ba ni kariya daga ruwa. Sai ya ce la asi, Allah ce la asima al-yawma min amri Allah illa man rahim. Bai sani ba, shi jahili ne. Ba wanda zai samu tsaro, ba mai ba da tsaro daga al'amarin Allah na wannan ruwan da ya zo, sai wanda Allah ya marhama yake cikin jirgin ruwa. Yace ana cikin tattaunawa, wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Sai kawai wani ainihin kugiyar ruwa ko kumfatar ruwa ta taso mai girma, hala bainahuma, sai ta shiga tsakanin Annabi Nuhu da ɗansa. Tun ana magana ana jin juna, har ya zama Annabi Nuhu bai ganin shi bai jinsa. Fa kana min al-mughraqin, shi ma ya zama cikin wanda suka halaka, wanda ruwa ya ainihin ya halakar da su. To haka jirgin ruwa ya dinga yawo a sama. Allah ce fa idza stawaita anta wa man ma'aka ala al-fulk fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min al-qawmi adh-dhalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Idan ka daidaita kai da wanda kake cikin jirgin ruwan, to sai ka godiya ga Allah, ya ce godiya ta tabbata ga Allah da ya ba mu tsira daga mutane azzalimi. Kuma ka roki Allah cewa ya Allah ka saukar da mu wajen sauka mai albarka.
Wasu malaman tarihi suka ce sai da aka yi kwana 40 ana ruwa, jirgin yana yawo a saman ruwan. Wasu ma suka ce shekara ɗaya aka yi, ruwa yana ɓuɓɓugowa daga ƙasa kuma ana ruwa daga sama. Kuma wannan tarihin da Ƙur'ani ya bayar na cewa an yi ruwan tufana ya gama duniya gaba ɗaya, yanzu masu ilimin bin ainihin binkicen zamani da ƙwaƙulo abubuwa na tarihi sun tabbatar da haka. Sun gano cewa eh lallai fa an taɓa yin ruwa da ya mamaye duniya gaba ɗaya. To ko ma su gano ko ba su kar su gano, Ƙur'ani ya riga ya faɗa. An riga an yi su, sai yanzu suka zo gurin ko? Ka san so da yawa sai mu abin da yaran mu masu riga sun san da shi. Su za su je su kashe dalolin miliyoyi su kwakulo su dinga murna cewa mun gano kaza. Ba san an riga Allah ya riga ya faɗa ba. Saboda ka sai Allah ya ce wakila ya ardu bala'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi zalimin. Bayan Allah ya yi hukuncin sa, duk wanda zai mutu ya mutu, an halaka kafirai da ruwa, to sai aka ce ya ardu bala'i ma'aki, to ke ƙasa kin gama aikin ki, ruwan da kika bubbugo da shi yanzu ana so ki haɗiye shi. Duk ruwan da ya zo daga ƙasa sai ya koma ƙasa. Wa ya sama'u aqli'i, ke kuma sama ki dakata, kin gama aikin ke ma, kan wani ruwa ya ƙara sakowa. Wa ghidal ma, sai ruwa ya ainihin yin dinga yin ƙasa, ya dinga yin ƙasa har ya koma normal. Wa qudiya al-amru, magana ta ƙare. Allah ya yi hukunci. An mun shekara 1000 ana musu wa'azi ba su ji ba, sai gashi Allah ya sako da ruwa ya gama da su. Shine wa qudiya al-amr wastawat 'ala al-judi. Shi kuma wannan jirgin ruwan ya tabbata ya sauka kan wani dutse da ake kira da dutsen Judi. To wannan shine kisar Annabi Nuhu a takeice. Shi ne ake cewa aghraqna alladhina kazzabu bi ayatina. Eh, sai muka natsar da wanda suka karyata ayoyinmu. Innahum kanu qauman amin, su sun kasance mutane wanda suke makafi. Allah kiyaye mu. Sai Allah ya ce mi.
وإلى عاد أخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
أفلا تتقون.
Allah ce wa ila adin, bayan kissar Annabi Nuhu sai kuma kissar Annabi Ad, Annabi Hud. Wa ila adin ay wa arsalna ila adin. Kamar da ce da kare arsalna nuhan ila qaumihi ko? To haka arsalna ila adin, mun aika zuwa ga adawa. Ga muka aika musu akhahum huda. Mun aika musu dan uwansu Annabi Hud. Mana dan uwansu na dangantaka ba dan uwansu na imani ba. An gane ko? Domin kabilar su ɗaya. Dama Allah ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahu. Rasulan ne min anfusihim, manzo ne daga cikin su. Ba a zuwa a ɗauko manzo daga wani gari a tura shi wani gari. Sai dai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda shi aka aiko shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Amma kowane annabi ana tura shi zuwa ga al'ummarsa. Wa kana annabiyyu yub'asu ila qaumihi khassa. Kowane annabi ana tura shi zuwa ga al'ummarsa a keɓance, shine manan akhahum, dan uwansu. To su adawa an ce wannan ad din suna ne na kakansu, kamar da masu ilimin ansab suka faɗa. Ad shine dan Ibn Us, Ibn Iram, Ibn Sam, Ibn Nuh. Shi kakan nasu shine Ad. To daga baya sai aka kira kabilar gaba ɗaya Ad. An ce farkon shi yana bauta ma shi, yana bauta ma tauraro ko kuma wata. Saboda ainihin ƙarfi da lafiya da Allah ya bashi shi wannan Ad din, an ce ya ga da idansa da ƴaƴan shi da jikokinsa sai da ya ga mutum wajen 4,000 tsakanin ƴaƴa da jikoki 4,000, domin ya auri mata sun kai 1,000. Kuma wannan garin nasu yana tsakanin Amman ne da Hadramaut. Daga cikin ayansa akwai Shaddad bin Ad, amma da Hadramaut tsakanin garin Yaman kenan, ana aka samu wannan gari na Adawa. To Allah ya aika Annabi Hud zuwa gare su, ya ce ya qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayr. Ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ba ku da wani abin bauta in ba Allah ba. Afala tattaqun, shin ba za ku ji tsoron Allah ba? Ba za ku yi abin da zai kare ku daga azabar Allah ba? Sai ce me?
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Na'am. To bayan Annabi Ad yayi magana sai manyan gari suka bashi amsa. Qala al mala'u alladhina kafaru, manyan gari wanda suka kafirce, min qaumihi, cikin mutanansa, suka ce inna lanaraka fi safahati, lalle kai annabi, kai Hudu, muna ganin ka kana cikin wauta da ainihin wawanci. Wa inna lanadhunnuka min al-kadhibi, kuma muna zaton ka kai kana cikin masu ƙarya, wannan labarin da kake yi ƙarya kake, ko kuma ma muna ganin hauka ce ta kama ka. Inna qulu illa ataraka ba'du alihatina bisu, muna ganin wannan surutan da kake yi wani ɓangaren allolinmu ne da kake zagi su suka shafe ka da hauka. Yawwa, sakamako ne ka samu na ainihin zagin alloli, shi yasa suka shafa ma hauka. Shine inna lanaraka fi safaha, muna kallon ka cikin wauta, wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin, ko muna ganin kai kana cikin makarita. Sai ce musu
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Na'am.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Qala, sai ce ya qaum, ya ku mutane na, laysa bi safahatu, ni babu wauta tattare da ni. Kaga saukin kai na annabawa da haƙuri ko ya zo yana musu suka ce kai wawa ne, bai hau faɗa ba, ya za ku ce mun wawa? To haka annabawa suke da haƙuri in an gaya musu magana mara ainihin daɗi. Kaga manzo Allah shi ma an faɗa mai haka. Wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikru innaka lamajnun. Sai da suka kira shi, ya kai wannan wanda aka saukar ma wa'azi, ya mai wa'azi, kai mahaukaci ne. Kaga wannan yana lallashin duk wani mai wa'azi a wannan zamanin, in Allah ya jarrabe shi da ainihin marasa mutunci suna zage shi, suna ce mai kaza, to duk abin da za su faɗa kansa, insha Allah in ya tuna abin da aka faɗa ma annaba ba zai damu ba, domin matsayin shi bai kai na annabawa ba. Amma duk da haka sai da aka faɗa musu baƙaƙen maganganu. Wannan lallashi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Allah ce ma yuqalu laka illa ma qad qila lirrusuli min qablik. Ba a taba gaya ma wata magana mara daɗi ba sai irin abin da aka faɗa ma manzanni kafin ka. Saboda ka yi haƙuri. Kazalika ma arsalna min qablika min rasulin, duk manzon da muka aiko zaka ji illa qalu sahirun aw majnun, ko su ce mai ko dai mai sihiri ne kuma mahaukaci ne. To kai ma sai kai haƙuri. Wannan yana koya mana haƙuri. Da an ce ma kai makarici ne, ka ce ni ba makarici ba ne, shikenan magana ta wuce. An ce wata na Umar bin Abdul Aziz yana khalifa, yana amirul mu'minin, ya shigo masallaci cikin duhu, bai sani ba sai ya bugi wani mutum, sai ya taka wani, yana tashi ya ce kai mahaukaci ne? Sai ce ba mahaukaci ba ne. Sai sojoji, amirul mu'minin ne ba wani ke cewa mahaukaci. Sai masu gadin shi suka ji wannan magana ta yi muni, suka yi kansa, kai kana da hankali kuwa, ka san kake ce ku ƙyale shi, miya na rigima. Tambaya fa aka bashi amsa ko? Yace kai mahaukaci ne, ce ni ba mahaukaci ba ne, ba shikenan magana ta wuce. Ina fata an gane. To shine Annabi Hud ya ce laysa bi safahatu, ni babu wauta tattare da ni, ni ba wawa ba ne. To kai waye? Walakin ni rasulun min rabbil alamin, ni manzo ne wanda Allah mahallicin talikai shi ya aiko ni. Kaga akwai bambanci, Allah idan ya tashi zabar annabi yakan zabo wanda yafi kowa natsuwa. Iza malaman almutakallimun suna magana as-sifatul wajiba fi haqqil anbiya'i war rusul, sifofi na dole da hankali yake tabbatar ma annabawa, wanda dole duk annabi hankali bai yadda a ce ga wani annabi bai da wannan sifofin. Bayan sun ambaci isma, kariya daga zunubi, duk annabi yana da kariya, baya saban Allah. Sun ambaci amana, sun ambaci at-tabligh, isar da abin da aka aiko shi.
Sun ambaci as-sidqu gaskiya, sai suka ce akwai al-fitna. Fitna shine tunani mai kyau da wayau da zaka da fahimta da suratul badiha, saurin fahimtar al'amura. Duk annabi zaka yana da fahimta, kuma wayannan sun sani fa, amma daga nan suka ce a inna lanaraka fi safahatin wa inna lanazunnuka min al-kazibin. Kuma wannan zai koya mana darasi cewa duk yanda kai ga kyawawan ɗabi'unka, to ba za ka kuɓuta daga wajen mutane ba. Kada ka sa kwaɗayin, ka sa ran cewa kyakkyawan halinka da iya zamantakewanka da iya maganarka da iya waye naka zai sa mutane gaba ɗaya su dinga faɗan magana mai kyau a kanka. Ba wanda ya samu wannan matsayin, annabawa ba samu ba. An rawaito fi Isra'iliyat cewa Annabi Musa ya taɓa tambayan Allah subhanahu wata'ala, yana roƙon Allah ya mai wata baiwa. Allah ce wata baiwa ce? Yace kaman baiwar mutane gaba ɗayansu su dinga faɗan kyakkyawan magana a kaina, dukansu. Sai Allah ya ce to wannan baiwar ni ma ban makaina ita ba. Mana Allah ma yana da ikon da zai ba kanshi haka ko? Amma Allah ya bar mutane da zaɓin su. To da Allah ya bar mutane su, shi kanshi Allah sai da suka zage shi. To idan Allah ma bai kuɓuta daga bakin mutane ba, waye zai kuɓuta? Allah ma da yake azurta su, ya ba su lafiya, su ci su koshi su miƙa kuma su zage shi. Yasa manzo ke cewa la ahada asbara ala adha sami'ahu min Allah. Ba wanda ya ainihin da yake da haƙuri na yaji abu mara daɗi fiye da Allah. Yace Allah yake azurta su, ya ba su lafiya, sannan kuma su zage shi, su ce yana da ɗa, ai zagin Allah ne ko? Sannan kuma su ce in an mutu ba zai tada shi, ba zai tada kowa ba. Manzal ke cewa Allah yana cewa ɗan adam yana zagi na, kuma bai kamata ya zage ni ba. Ɗan adam yana cutar da ni, kuma bai kamata ba. Yace zagin da ɗan adam yake mun, yana cewa wai ina da ɗa, kuma yana cewa in mutum ya mutu ba zan iya dawowa da shi. To amma kuma Allah shine yake ba su lafiya, in ya ga dama sai ya kama su. Amma saboda haƙuri na Allah subhanahu wataala, alhilm da jinkiri da Allah yake ma bayinsa, sai Allah subhanahu wataala ya basu. To wannan darasi ne ya kamata mu koya na haƙuri. Isa annabi Hud bai tada hankalinsa ba, kawai sai ya ce laysa bi safahatun walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi. Kuma aiki na ina isar muku da saƙonnin da mahalicci na ya kawo muku. Wa ana lakum nasihun amin, kuma ni gare ku mai nasiha ne kuma amintacce ne. Mun bayanin ma'anar nasiha ko? Duk wani abu da na san zai amfane ku, lallai zan kawo muku shi, zan tallata muku shi, kuma amintacce ne, ba zan ƙara ba, ba zan rage ba. Shine amana. Duk annabi amintacce ne, ba a bashi wani abu ya ɓoye ko ya keɓanta wasu ya kaya musu ya hana wasu. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi yana koyar da ainihin alkhairin da aka aiko da shi gaba ɗaya. In ga ya koya ma wani bai koya ma wani ba, sai kila abin da yake ganin ba kowa ba ne hankalin shi ya kai a sanar da shi ko, to sai ya koya ma wasu a matsayin su sun cancanta a sanar da su wannan abu. Kamar yadda ya gaya Mu'az cewa ka san haƙƙin Allah akan bayinsa? Yace ban sani ba. Yace haƙƙin Allah akan bayinsa shine su bauta masa, kar su haɗa shi da kowa. Yace to ka san haƙƙin bayi akan Allah in sun yi haka? Yace ban sani ba. Yace to haƙƙin bayi akan Allah shine duk wanda bai yi shirka ba, to Allah ba zai mai azaba ba, zai sa su aljanna. To sai Mu'az yake cewa afala ubashiru bihi nasa, ai ko wannan magana tana da daɗi, ba zan wa mutane bushara ba in gaya musu wannan bushara mai daɗi. Yace idan yattakilu, in ka faɗa musu za su dogara da wannan su yin aiki, su ce ai shikenan muna da tauhidi. Kaga nan manzala ya keɓanta Mu'az da wannan ilimin, ba wai saboda ya fi son Mu'az ba, ai saboda Mu'az yana da fahimta. To shi sa ya ce kada ya gaya ma sauran mutane, a bari har sai mutane sun samu fahimta daga baya a faɗa musu. To shi ne ma'anar nasihun amin, mai nasiha kuma amintacce, wanda baka tsoron zai ƙara ko zai rage a cikin abin da aka aiko shi. Sai Allah ce mi.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Na'am.
وزادكم في الخلق بسطة. فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce aw ajibtum, shin kuna mamaki ne an ja'akum dhikrun min rabbikum, ce wani wa'azi ya zo muku daga wajen mahaliccinku, hakan yana ba ku mamaki? Allah da ya halicce ku in ya aiko muku da sako da za ku shirya, menene abin mamaki a ciki? Ala rajulin minkum, ay ala lisani rajulin minkum, akan harshen wani mutum cikin ku Allah ya zaɓi wani wanda yake ganin ya cancanta a bashi sako, ya zaɓe shi, ya mai wahayi, ya aiko shi zuwa gare ku. Wannan abin mamaki ne. Liyunzirakum, dan ya zo ya muku wa'azi. Wazkuru, ya ce ku tuna, idh ja'alakum khulafa'a min ba'di qaumi Nuh, lokacin da Allah ya sanya ku masu mayewa bayan mutanen Annabi Nuh. Bayan an halaka mutanen Annabi Nuhu, ba ƙara samun wata al'umma mai ƙarfi da yawa ba kaman ku. To ku tuna da wannan ƙarfin da Allah ya ba ku. Wa zadakum fil khalqi basta, kuma Allah ya ƙara muku girma a jiki. Mana kun fi mutanen Annabi Nuhu girma, wanda girman su ne ya ainihin rudar da su, har suna cewa man ashaddu minna quwwa, awalam yaraw anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa wa kanu bi ayatina yajhadun. Adawa su ne suke cewa wai waye kai mu ƙarfi ne cikin duniyan nan, waye kai mu ƙarfi? Kisa suka zama suna ainihin murƙushe ƙananan ƙabilun da suke kusa da su, kamar da yake faɗa mana cikin suratul shu'ara, wa idza batashtum batashtum jabbarin. In za ku yi damka, kuka yi damka, damka ta zalunci, kuna zaluntar ƙananan al'ummomi da suke tare da ku. To wannan ni'ima ce Allah ya ba ku. Wazkuru ala Allah, ku tuna da ni'imomin Allah akan ku, ku gode ma Allah. In Allah ya maka ni'ima, ba so ake ka cika baki ba ka ce na fi kowa ƙarfi, so ake ka gode masa ta hanyar bin abin da yake so. Hakikanin godiya shine yin abin da Allah subhanahu wataala ke so. La'allakum tuflihun, ko kwa samu babban rabo. Ashe ba a san mantawa da ni'ima ta Allah ko? An ce wadhkuru ala Allah, ku tuna da ni'imomin Allah. In Allah ya ma ni'ima ba a so ka manta, ka dinga tunawa kuma kana godewa. Kuma hakikanin godiya bayan ka yadda cewa ni'imar daga Allah take, kuma ka faɗa a baki ka ce ka gode, shine kai amfani da wannan ni'imar wajen yi ma Allah da'a. Wannan shine hakikanin godiya, isti'malu ni'amillahi fi ta'atillah. Jamaluddin al-Qasimi yake cewa akwai wasu mubalaghat ko wuce gona da iri da wasu malaman tarihi suka yi wajen nuna girman adawa da kuma ƙarfinsu. Lalle Qur'ani ya nuna cewa suna da ƙarfi, suna da girma, ya ce wa zalakum fil khalqi basta, ya ƙara muku girma a jiki. Amma Qur'ani bai haddada yaya girman nasu yake ba, amma dai suna da girma. Yace amma wasu malaman tarihin sun ruwaito wasu abubuwa na Isra'iliyat da yake nuna girman adawa, wanda wannan babu tabbas a kai kuma mubalaga ne. Amma yake cewa gidajensu da burbushin gidajensu da aka gani a tarihance yana karyata abin da aka faɗa na girmansu. Har suke faɗan cewa wanda daga cikin adawa wai saboda tsawon shi da ƙarfin shi yakan ainihin zura hannunsa cikin teku ya ɗauko ƙaton kifi, yana ɗauko shi sai sama da shi, sai sama da shi, sai rana ta gasa mai shi saboda tsawonsa. Ya ce wannan ba zai yi ba, domin nisan rana ya wuce a ce wai mutum zai miƙa hannunsa sama wai rana ta ainihin gasa mai kifin da ya miƙa hannunsa a ƙasa ya ɗauko kifi. Ya ce wannan mubalagat ne. Wasu sun rawaito cewa wai mafi tsawon adawa yakan kai zira'i ainihin 100, mafi gajarcin kuma shine ke kaiwa zira'i ainihin 60, kamar ɗan ƙarami kenan. Gajeren a cikinsu shine mai zira'i 60, dogonsu kuma shine mai zira'i 100. To wallahu a'lam dai, amma wannan ba wata mubalaga a ciki, domin annabi Adam shi karan kansa ya tabbata manzo Allah ya ce annabi Adam yana da tsawo na zira'i 70. Tsawon da annabi Adam ya mai, Allah ya mai zira'i 70. Ma'ana zira'i shine daga hannu nan har guda 70. Ka san ko mu mafi yawancin mu dan adam mu a wannan zamanin baka wuce zira'i nawa? 3. Mai dogon gaske ne zai kai zira'i 4. Amma uku, uku da rabi, in ka ga mutum ya kai 4 dogo ne. To annabi Adam zira'i 70 ne. To daga baya aka dinga ragewa, aka dinga ragewa, aka dinga ragewa. Ma zalal khalqu yatanaqasun.
Ana zama ƴan ƙanana har a kawo yadda aka yi. Ranar tashin kiyama manzo Allah su muke cewa duk wanda zai shiga aljanna to zai zama akan ainihin ala surati abihi Adam, 60 zira'an fi sama, zira'i 60 ko 70 a ainihin a sama. Saboda ka dai adawa mutane ne masu ƙarfi, masu girma, amma wasu ruwayoyin da aka rawaito game da ƙarfinsu da girmansu ba su tabbata ba. Allah dai ya nuna cewa suna da ƙarfi har kuma suna alfahari da ƙarfinsu. Sai Allah ya ce me?
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Bayan annabi Hud ya musu wa'azi, sai suka bashi amsa suka ce aji'tana li na'budallaha wahdahu, shin yanzu ka zo mana bauta ma Allah shi kadai? Kullum mushrikai na da na yanzu su abin da ba sa so a ce Allah shi kadai, su sun fi so a hada da wasu. Idza zukira Allahu wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun. Kullum wanda ba su imani da lahira ba, in an ambaci Allah shi kadai, ana magana tauhidi zalla, a ainihin kadaita Allah da haƙƙinsa, sai kaga zukatan wanda ba su yi imani da lahira ba hankalinsu ya tashi, ba sa jin daɗi. Amma wa idza zukira alladhina min dunihi idza hum yastabshirun, da an kira wasu wanda ba shi ba ana girmama su, ana so a ba su matsayin Allah, sai kaga suna jin daɗi suna murna. Wannan shine al'adan mushrikai a da da yanzu. Wallahi akwai mutane da dama wanda a zuciyarsu akwai ƙaiƙayi game da tauhidi. Domin su suna ganin akwai wasu mutane wanda su ma ya kamata girman su ya kai a ba su haƙƙin Allah. To da ka zo kana maganar Allah shi kaɗai, a riƙe Allah shi kaɗai, komai za a roƙa a roƙa a gurin Allah, to su suna ganin wannan kana ƙoƙarin cin dunduniyar shehunansu ne. Domin sun ɗaga darajar waliyansu ne ta hanyar ɗauko haƙƙin annabawa ko kuma haƙƙin Allah a ba su. Bisa kullum suna ganin tauhidi yana ruguza matsayin ainihin malamansu ko shehunansu. To duk wanda ya ji ana wa'azin tauhidi ya ji bai ji daɗi ba, to wallahi wannan zuciya shi zuciya ce ta mushrikai. Ka ji baka jin daɗin wa'azi game da a riƙe Allah shi kaɗai. Ko me za a nema a nema a wajen Allah, sai mutum ya ce Allah kaɗai. Har wasu suna ba da misalai na ɓatar da mutane cewa wai a duniya ma ai in kana neman abu ba Allah kaɗai kake kira ba. Har wani na taɓa jina cewa idan 'yan fashi suka zo gidanka, Allah za ka kira ko 'yan sanda? Wai 'yan sanda za ka kira, to in ka kira 'yan sanda za a ba shi da kai ba. To haka su ma shehunan su 'yan sanda ne na Allah kenan ko? Kamar Allah ne ya naɗa su, yasa ga mukaman su mukamai ne na agaji, kamar al-ghawth, lafazin gawthu zaman, me ma'anar gawth? Bai ba da agaji ko? Kamar Allah ya naɗa shi kenan, shi yake ba da agajin gaggawa. Duk lokacin da wani musiba ya zo maka, to ba Allah zaka kira ba, shi zaka kira. In ka kira Allah shi kadai kuma to ka raina shi. To madalla da wannan raini, ko ba ka ba ne? In dai wannan shine raini, to ya kamata kowa ya zama ya raina kowa. Amma wannan ba raini ba ne. Wannan aje kowa a gurin da ya tsaya ne. Je mu yi karatu cewa asalin shirka daga ina ya samu? Daga girmama salihai ko? Duk wanda yake da guluwi wajen girmama bayan Allah na ƙwarai, in bai sa ba sai ya zame fada cikin ramin shirka. Tarihin shirka asali wajen girmama bayan Allah na ƙwarai ne. Daga nan ake zamewa daga girmamawa sai a koma shirka, sai a ɗauki haƙƙin Allah a ba su. Isa wajibi ne mutum idan yana da hankali, idan mutum yana da hankali ya san illar shirka, to ko da baka gamsu ba, ko da ababi na taka tsantsan, ko baka ba ne, ya kamata ka kiyaye duk abin da aka ce shirka ne, ko da ko an yi saɓani. Ko da ji ka ji an ce an yi saɓani, wasu malaman sun ce abu kaza ba shirka ba ne, kawai masu tsanantawa ne suke kiran shi shirka, wasu kuma sun ce shirka ne. To wallahi mai hankali zai kiyaye wannan abu, domin addini yakan cika ko ba irin wannan matsalolin, ko da wasu sun ce ba shirkan ba ne, to amma ba dole ba ne. To in kana da hankali, saboda ka samu kuɓuta, ka samu garanti, Domin wallahi ranar tashi alkiyama duk wanda ko kullun mutum kwana yake sallah, amma kuma aka same shi da shirka, ya bani ya lalace. Allah ya yi alkawarin innahu man yushrik billahi shay'an faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar. Duk wanda ya hada Allah da wani shay'an, ko mun kankanta abin, inda ya zama shirka babba, kuma kowa ka rake, kuma wajen kama mutum da shirka ba a kallon girman wanda ka bauta mawa ko nagartarsa. Yanzu wanda suka riƙe Annabi Isa, Annabi Isa ai bawon Allah ne ko? Annabin Allah ne, yana cikin ulul azmi minar rusul. Amma wannan ba zai ba nasara ku taron tashi alkiyama ba. A ce to ai su ba gumaka suka bauta mawa ba, ba shaidan suka bauta mawa ba, sun bauta ma wani annabi mai girma cikin annabawan Allah, saboda sun ci albarkaci su, ba za a musu haka ba. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan mutum ya kama annabi a matsayin yana bauta masa, ranar tashi alkiyama annabi zai barranta da shi. Saboda kullun kada ka dinga samun kaikayi a lokacin da ake tallata ma tauhidi, aka ce ka riƙe Allah shi kadai. Wannan aiki ne na mushrikai. Ajitana li na'budallaha wahdahu, ka zo mana mu bauta ma Allah shi kadai, wa nazara ma kana ya'budu aba'una, kuma ka zo mana wai mu bar abin da iyayenmu suke bauta mawa. To fa'tina bima ta'iduna, ka kawo mana abin da kake mana alƙawari na azaba. Ba za a yi imanin ba. In kunta min as-sadiqin, in da gaske kake gaskiya ne, to an ki ai imanin, kawo mana abin da kai alƙawari. Sai Allah ya ce mi?
قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب.
Na'am.
أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله.
Na'am.
ما نزل الله بها من سلطان. فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
To bayan sun yi wannan magana mara daɗi ga Annabi Hudu, sai ce qad waqa'a alaikum min rabbikum rijsun wa ghadab. Hakika azaba da kuma fushi ta faɗo muku daga wajen mahalicin. Wannan magana da kuka yi, kuke cewa wai aji ita li na'budallaha wahdahu, kuna mamakin abauta ma Allah shi kadai, to wannan ya haifar muku da azaba da ta faɗo akan ku da kuma fushi daga Allah subhanahu wataala. Yace atujadilunani, yanzu ku dinga jayayya da ni, kuna musu, ina faɗa kuna faɗa, fi asma'in sammaitumuha, game da wasu gumaka da kuka ba su wani suna wanda sunan ne kadai babu hakika, mana ba komai ba ne sai suna, domin kun kirkiri wasu gumaka kuma kun ba su suna na Allah, kun ce su ma ababen bauta ne. To banda wannan sunan da kuka ba su, babu wani abu na ma'ana tattare da su, shine asma'u sammaitumuha, suna ne kawai. Yanzu mutum ya zo ya sassaƙe gunki ya ce wannan Allah ne, kaga wannan sunan ne kawai, amma ba zai iya komai ba. Shi kan shi gunkin in ka aje shi a nan shekara 100 ba zai iya motsawa ba, kuma in aka yi sa'a ma gara za ta iya matsowa ta mene ta cinye shi. Wata nan sai ka ji rikif kawai ya faɗo, ba zai iya kuma kai shi komai ba. Kaga wannan sunan da aka bashi holoko ne, shi mana asma'an sammaitumuha, wasu sunaye da kuke kirkira wanda bai canza ma wannan abubuwan hakikanin yadda suke ba, ice ne ko dutse kuka bashi sunan Allah. Antum wa aba'ukum, ku da iyayenku, ma nazzala Allahu biha min sultan, kuma Allah bai saukar da wani dalili da hujja ba da za ku iya riƙewa ku ainihin kira wa'annan a matsayin ababen bauta. Kamar da aka sha bayani, duk wanda ya shirka to fa bai da hujja, bai da hujja ta aya ko ta hadisi, kuma bai da hujja ta hankali. Duk wanda ya fito yana so ya ba shirka kariya, to ba zai iya tabbata ba ko da minti 10 ne, in dai shirka zai kare, domin ba zai samu abin da zai iya makalkale mawa ba ya tallata shi a matsayin dalili.
Ko Qur'ani ko hadisi ko kuma hankalin masu hankali. Shine ma nazzalallahu biha min sultan. Allah bai saukar da wani dalili ko hujja ba ko mun kankantar ta game da yin shirka. Fantaziru, ku jira, inni ma'akum minal muntazirin, ni ma ina tare da ku, ina jiran abin da zai faru da ku. Malamai suke cewa annabi Hudu shine annabin da a zahiri ake cewa ba bashi wata mu'ujiza ba ko wanda zai nuna wa mutanensa, sabanin wasu annabawa. Amma suke cewa shi karan kansa yana da wata aya mai ƙarfi, domin an siffata adawa da cewa suna da ƙarfi ko idza batashtum batashtum jabbari. Amma shi kadai yake cewa qala ushhidu Allah washhadu anni bari'un mimma tushrikun min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzirun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Yace ina shaida ma Allah kuma ina shaida muku, ni na barranta daga dukkan abin da kuke bauta mawa, duk ƙarya ne, ba ni ba su, ba ni ba su, na musu tawaye. Saboda ka abin da nake so, fakiduni jami'an thumma la tunzirun, ku haɗu ku taron dangi da ku gaba ɗayan ku da allolin naku, ku haɗa mun kaidi, thumma la tunzirun, kada ku ɗaga mun ƙafa. Kaga wannan ita ma aya ce ko? Domin mutum ɗaya bai da kowa, bai da mabiya masu yawa, bai da soja, bai da ɗan sanda, bai da kowa, ya yi fito na fito da mutane irin adawa masu ƙarfi na Allah ya isa, masu kama karya, baka musu komai ba sun kama ka sun karya. Balantana ka ce ka zagi allolinsu, kuma ka ce a yi taron dangi in an yi sa a gama ka, kuma ka ce kada a saurara maka. Ya ce inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, na dogara ga Allah mahalicci na kuma mahaliccin. Wannan yana cikin isma, wallahu ya'simuka minan nas. Akwai annabawan da Allah ya ba su garantin cewa ba su kariya, to annabi Hud yana ciki, mana ba wani mutum da zai iya taba shi. Malai suka ce wannan aya ce cikin ayoyin Allah. Annabi Hud shi kadai ya ce yayi fito na fito da su gaba ɗaya, kuma yana shela kan wanda ya raga masa, ba abu da suka iya mai. Kaga Fir'auna shi ma haka ta faru da shi da Annabi Musa. Kaga Fir'auna azalimi ne, baka mai komai ba ma ya ka kare ko? Ya kama yara jarirai da basu mai komai ba ya yanka. Amma yau sai ga Annabi Musa ya zo yana mai wa'azi, amma ya kasa taba shi. Ka san ba haka nan ba ko? Har ma ya koma yana kuri. Wa qala fir'aunu zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Wa qala Musa inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Fir'auna ya koma gefe yana kuri, yana cika baki, yana cewa zaruni aqtul Musa, ku bar ni in kashe Musa. To wai hana ka? Ai ba wanda ya riƙe ko? Gaji mutum yana cewa ku bar ni ba yi zai ba, yana so dai a ce yayi haƙuri ne, daman ba bai ne yi ba, ya jaraba ya gwada ya ga abin ba zai yi ba, sai dinga cewa ku bar ni, zaruni aqtul Musa wa lid'u rabba, ku bar ni in kashe Musa ya kira Allah nasa. Inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad, ina tsoron in an bashi fa zai canza addinin ko kuma ya kawo barna a ban kasa. Kaji wa Fir'auna ne yake neman gyara, wai an bar Annabi Musa zai yi barna. Sai Annabi Musa ya ce ka daina wani kuri, ba abin da zaka iya mun. Inni ustu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Ni na nemi ainihin kariya, na nemi tsari da mahalicci na ko mahalicin ku daga dukkan wani mai girman kai da bai yi imani da ranar hisabi ba, na nemi Allah ya tsare ni. Kuma Allah ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Daman can Annabi Musa ya dan nuna jin tsoro cewa fa ina tsoron inni inna nakhafu an yafruta alaina aw an yatgha, qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara. Sannan kace je mu Fir'auna wa'azi, yace kai Fir'auna za mu wa'azi, to ai kafin ka gama wa'azi ya kashe ka. Fir'auna da yake yanka ba gaira ba dalili, ai da ka fara wa'azi kafin ka gama kana lahira. Sai Allah ce la takhafa, kada ku ji tsoro. To haka shi ma manzo Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Malamai masu magana mu'jiza ko aya suka ce daga cikin ayar annabtan manzon Allah akwai kariya da Allah ya bashi. Annabi ba a gane shi, da ana gane shi, amma tun da wannan ayar ta sauka ya ce kowa ya je bace. Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Annabi ya taso ya fi kowa makiya, ga munafikai, ga Yahudawa, ga mushrikai, tun a Makka ake ƙoƙarin a kashe annabi, amma saboda wannan kariyar da Allah ya bashi haka ya gama, ba wanda ya taba ainihin ƙoƙarin ya kashe shi face sai ya koma yayi asara.
To wannan yana cikin dala'il na annabta. Shi yasa annabi yake cewa fantaziru inni ma'akum minal muntazir. Sai Allah ya ce me?
فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'anjaynahu, sai muka tseratar da annabi Nuhu, annabi Hud, wallazina amanu ma'ahu, tare da wanda suka yi imani tare da shi. Wa qata'na bi rahmatin minna, mun ba su tsira ne da rahama daga gare mu, saboda rahama daga gare mu. Wa qata'na dabir alladhina kazzabu bi ayatina, kuma muka tumbuke tushen wanda suka ƙaryata ayoyinmu. Manan an kashe su kisa na gaba ɗaya, shine qata'na dabirahum, mun yanke tusan, istisal kenan, mun tumbuke su gaba ɗayan su. Wa ma kanu mu'minin, dan ba su kasance mu'mine ba. Allah ya ba mu labari ya ce wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawi. Sai ce fa hal tara lahum min baqiya, shine manan qata'na dabirahum. Kaga wani saura, akwai wani da ya kai labarin cin adawa gaba ɗaya kan halaka su. Kuma bayan sun gama kurin cewa sun fi kowa ƙarfi, Allah ce sai muka aiko musu iska. Dama Allah ce wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ba wanda ya san yawan rundunonin Allah sai Allah. Allah ya tashi kama bayansa, hanyoyin da Allah yake bi ya kama bayansa suna da yawa, ta inda mutum bai tsammani sai azaba ta zo mai. Suka ada suna ganin suna da ƙarfi, ba su taɓa tsammanin cewa ko da za a halaka su da iska za a halaka su. Kila suna tunanin za a turo musu mala'iku ne, gima-giman mala'iku wanda suka fi su girma ko? Sai Allah ce a'a, ba sai an tura da mala'iku ba, iska kawai ta ishe su. An ce iska in ta ɗauki mutum ta wulwula shi sama, ta jijjiga shi, sai ya yi yawo a sama kamar takarda, sai ya dawo pam sai ya fashe. Haka aka dinga musu, kowanne sai an wulwula shi sama kwana 7, sab'a layalin wa thamaniyata ayyam, sai da aka yi dare 7 da yini 8, iska tana wujuji da su. Ma tazaru min shay'in atat alaihi illa ja'alathu karramim. Iska duk abin da ta samu sai ta matsaka shi ya zama kamar diddige. Haka ta gama da su, da su da gidajensu da dukkan komai nasu. Allah ce wa tilka ad jahadu bi ayati rabbihim wa asaw rusulahu wattaba'u amra kulli jabbarin anid wa udbi'u fi hadhihi ad-dunya la'na ala inna 'adan wa yawm al-qiyamah ala inna 'adan kafaru rabbahum ala bu'dan li'adin qaumi hud. Ga adawa nan sun yi musun ayoyin Allah, sun ƙaryata manzansa, sun yi biyayya ga kullu jabbarin anid. Aka musu tsinuwa, aka halaka su da iska ta fitattaka su. Saboda ka duk wanda yake ƙoƙarin nuna ƙarfi, to Allah subhanahu wataala ya bi shi ƙarfi. Dama Allah ya ce awalam yaru anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Su ba sani ba ne cewa Allah da ya halice su ya fi tsananin ƙarfi. To dan Allah ya nuna musu ƙarfinsa sai ya turo musu iska. Iska da kake shaka kana ganin abu ne mai sauƙi, sai aka halaka su da iska. Allah ya kiyaye mu. To za mu tsaya ne insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.